Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Da farko dai suna na Mustapha Rabiu Kwankwaso. An haife ni a nan jihar Kano. Na fara karatu na early 90s, na fara primary na yi a Halal Nursery. Na zo na yi karatu na secondary, na je Federal Government College, daga baya na tafi Samadi. Daga baya kuma na zo na tafi jami'a a ƙasar Cyprus ta ɓangaren Turkiya. To alhamdulillah, bayan karatu mun dawo Najeriya, mun shiga aiki na gwamnati. Na yi aiki na gwamnati a wata ma'aikata da ake cewa Abuja Investment Company, kamar reshi ne na FCDA ɓangare na Abuja. Daga baya shekara ta 2011 na ajiye aikin nan, na koma na shiga siyasa da kuma kasuwanci. So mun shiga abubuwa na kasuwa da gwagwarmaya wanda kowa ya sani. Dama mu 'yan Kwankwasiya an samu 'yan gwagwarmaya ne, mu tashi can mu abin nan can. Daga baya kuma zo harkar kasuwanci, har ma na bar ƙasar na koma ƙasar Daular Laraba kenan ake cewa ƙasar Dubai, wanda sai daga shekara ta 2020 na dawo Najeriya da zama gaba ɗaya. Lokacin ne na dawo na yi settling nan sosai, na shiga harkar masana'antu, masana'anta. Lokacin kusan mutane da yawa suna shiga, lokacin tsarurruka suka zo, muka fara harka ta yin shinkafa, sarrafa shinkafa. Muna da kamfani nawa wanda muka buɗe a nan Kano wanda muke yin shinkafa. Sannan kuma akwai kamfanuka kamar na yin ruwa na roba wannan da kuma abubuwa dai ba a da ba a rasa ba, kun da komai ɗan kasuwa komai yake. Ina cikin harkoki wanda da yawa ba su sani ba. Na yanzu in zaka ce a jihar Kano za ka yi maganar kowaye babba ɗan gwangwan, ina ciki. Duk inda wasu kaya suke, in dai da na kasuwa ne na halal, za mu je mu yi shi. So mu sannan kuma a gefe guda kuma muna gwagwarmaya ɓangare na siyasa, tsari na Kwankwasiya kuma, domin tsari na ganin cewa an cicciɓa na wanda bai kai ba, an taimaki na ƙasa, a tabbata an samar da yanayi mai kyau da matasa da yara za su sami yanayi mai kyau, su samu karatu, su samu yanayi mai kyau da wasu abubuwa wanda ba su dace ba mutum ba zai tsinci kansa a ciki ba.
Your Excellency, bayan ayyana ka a matsayin ɗan takarar mataimakin gwamna a jam'iyyar ADC, yaya ka ji a lokacin da ka ji wannan
To alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki sosai tare da 'yan uwa da abokan arziki, tunda komai shi lokaci ne. Ni ban taɓa tsaya takarar komai ba. Akwai dai yunkuri da muka yi na shekara zaɓen da ya gabata, shekara 2023, wasu manya a cikinmu wanda suka ga ya dace suka ce to mu fito takarar majalisar tarayya mu wakilci ɓangaren yankinmu na Madobi, Kura da Garin Malam, amma Allah bai ba. So wannan kari kuma Allah ya riga ya tsara abin da zai tsara. Akwai sa akwai taimako na mutane wanda suke gani ya dace ko mun cancanta ko muna da gudunmawar da za mu iya bayarwa, kasancewa mu matasa mun san menene ke damun matasa, muna da ra'ayi da tunani ɗaya da 'yan uwanmu matasa. To sai suke gani suka ba da shawara a hakan, ya kuma Allah ya yarda.
Masha Allah, Excellency, musamman 'yan hamayya suna yawan maganganu ganin cewa hakan da aka yi ba daidai ba ne, duba da ganin cewa kai ɗa ne ga jagora Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shi ma kuma yana takarar mataimakin shugaban ƙasa a tarayya kenan. Wata amsa kake da ita da zaka ba masu irin wannan tunanin na ganin cewa ba daidai ba ne?
To, kasan kowa da tashi fahimta a rayuwa, amma kuma ai a iya sani na shi komai Allah ne ke tsara shi.
Kuma kasancewa ta ni ɗan jagora, ai na cancanta, inda na cancanta da komai da kowa ya kamata ya tsaya kowace takara, kowace kujera. Bai kamata kasancewa ta ɗan jagora wannan ya zama min da baibayi ba, ko ba haka ba? Saboda kowa kuma da yadda Allah ya tsara masa rayuwarsa. Kasancewar ka tsinci kanka wa ina ka fito, ko waye mahaifinka, wannan ba zaɓi ba ne na ɗan adam. Sai dai mu ce alhamdulillahi, mun fito daga gida na mutunci, kuma muna alfahari da iyayenmu da tarbiyyar da suka yi mana, da kuma yadda mutane suka gamsu da tsarukansu, har ma muke sha'awar da yawa ga sunan kowa yake sha'awar tsarin Kwankwasiya. So kaga abin alfahari ne. Kuma in ma za ka ce ko kasancewar jagora ni dan shi ne, na fito takara, so ai da yawa dukanmu nan 'ya'yansa ne. Kuma duka waɗanda suke takarkarin na majalisar jiha, na san da yawa abokaina ne, ko na tarayya, wasu da yawansu sa'annina ne, wasu ma na girme su, kuma dukansu 'ya'yan jagora ne. To kasancewa ni ya haife ni, bambanci na da su da yawa haifata da yayi, amma dukanmu 'ya'yan jagora ne. Kuma ba zai wannan bai bana tunanin ya kamata ya zama da baibayi ko ya zama wani waigi da zai ce a kasancewa ta ɗan shi ba zan iya cewa ko akwai wani abu da nake sha'awa na zama.
Ranka ya daɗe, ka taɓa riƙe kwamishina na matasa a gwamnatin Injiniya Rabiu, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma ana cikin tafiya sai aka ɗan samu canji ta yadda daga baya aka ga sanarwa ka ajiye aikin. Mun san kana da masaniya musamman ƙalubale ga matasa, tunda hukumar da ka riƙe ta shafi matasa, kuma matasan da suke a jihar Kano suna fuskantar ƙalubale musamman ta rashin aikin yi, shaye-shaye da kuma daba. Wani mataki za ku ɗauka idan Allah ya ara muku lokaci na ganin kun samu gwamnati a jihar Kano? Wani mataki kuke ganin za ku ɗauka ganin kun fitar da matasa daga cikin wannan ƙangi na hali da suke ciki?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka ce, ni a matsayina da na samu dama a matsayin kwamishina na matasa, alhamdulillahi, tsawon ɗan shekara ɗaya da wani abu na zauna a matsayin kwamishina na matasa da wasanni, kuma mun yi abubuwa da ya kamata mu yi a lokacin da Allah ya ba mu dama. Mun samu mun kai yara fiye da ɗaruruwa gurare da yawa koyon sana'o'i. A nan ma gida mun koya yara harkar sola, haɗa installation na sola, haɗa CCTV da sauransu. Mun ƙirƙiro da mun bijiro da tsofaffin tsare-tsare da lokacin jagora Injiniya Rabiu Kwankwaso ya yi na lokacin ana ƙoƙari a rage yawan matasa da rashin abin yi. Sannan kuma abin ya shafi ma harkar ilimi. Shine wannan lokaci an fito da akwai tsari da ake yi, ya matasa suke ɗinka ball a Kano da injina. Akwai centers, na tuna ni na jagoranci wannan abun, mun jejje center kusan guda huɗu ne, muka je muka gyara wannan centers ɗin. Akwai a Rimin Gado, akwai a Kura, akwai a Gwale, akwai a Wudil. Mun jagoranci wannan, mun gyara, yara matasa sun fara wannan sababbin bijiro da wannan tsofaffin abubuwa da aka saba. Sannan kuma mun yi abubuwa na empowerment, wanda ni na fi sha'awar in ga matashi ba wai a empowering ɗin shi da a ce ga kuɗi je ka kashe ba, a ce to gashi zo ka koyi sana'a wannan, sannan kuma gashi je ka ga jari ka tsaya da kanka, kai ma ka samu ka ɗauki wasu su ma su amfana da wannan. So alhamdulillah mun yi abubuwa da yawa, domin har muka bar aiki na san na bar abubuwa na empowerment na ayyuka kusan dubannai, amma Allah bai ba mu har iya lokacin da za mu iya aiwatarwa ko mu implementing ba, sai kuma aka zo wata gaba da abin ba ya ƙare.
Turin ka daɗe, jihar Kano tana ɗaya daga cikin cibiyar kasuwanci musamman Afirka ta Yamma, kuma tana da manyan kasuwanni tun daga ƙanana har manya. Wasu dabaru ko mu ce wani mataki kuke ƙoƙarin bi idan kun samu dama ganin tallafawa masu ƙananan sana'o'i?
To, alhamdulillahi, shi dama wanda yake sana'a dama yana da sana'a, ya fi daɗin ma mu'amala ka taimaka masa, saboda wannan wani already yana da ra'ayi, zuciyar ya nema, kuma ya iya neman, ya san yadda zai siyo, me zai siyo ya kasa ya siyar, ko me zai siyo ya sarrafa ya mai da shi wani abu ya siyar. Mafi akasari in ka duba za ka ga mutane ƙoƙari ɗan ƙaramin push suke so kawai suke buƙata a tura su. Allah ya ba da dama za a tabbatar irin wannan masu sana'o'in an yi a baya lokacin zamanin jagora, za ka ga an nemo masu aski, mafi akasari wanda suna yi ne, wasu kuma yaran masu sana'ar ne, already sun riga sun iya. Abin da suke so su a ba su, a tallafa musu, a ƙara ba su wani abu, su ma su tsaya su ƙara ƙwari. Kuma ƙara ƙwarin su dama mu jihar Kano kowa ya san mu cibiyar kasuwanci ce. So wannan shine zai saka ka ga mutane, yanzu ka je kasuwanninmu akwai matasa sosai, kuma ko manyan 'yan kasuwanmu ga suna, akwai manya, alhamdulillah muna alfahari da su, akwai su ma masu tasowa, kuma duk ana ƙoƙari. Za ka ga mutum ɗaya a kasuwa yana da yara sama da 100 kaza. Na san wasu a ciki a kasuwa ko a Singa ko a Kwari ko a Sabon Gari misali, za ga mutum ɗaya yana da yaran shago ko yaran kasuwa sun fi ɗaruruwa. Su ma kuma ana yaye su daga lokaci-lokaci. So ina gani in muka aka zo aka Allah ya sa aka samu dama, za mu tunanin yadda za a faɗaɗa, tunda duk wannan tsare-tsaren already dama akwai shi a tsari na Kwankwasiya. So abin da za a yi kawai ɗorawa za a yi da kuma a zamanantar da abin, insha Allah.
Ranka ya daɗe, akan samu saɓani mafi akasari tsakanin mataimakin gwamna da gwamna. Wani tsari ko mu ce kuka tsara tsakanin kai da mai girma gwamna kamar Aminu Abdulsalam, ganin cewa ba ku samu wannan matsala ba, duk da abubuwa sun faru a baya tsakanin gwamna da mataimakinsa?
To, alhamdulillahi, kaga ai mu abin farin ciki shine mu tsarinmu na Kwankwasiya akwai tsari sosai, kuma akwai biyayya, akwai ladabi. Sannan kuma alhamdulillah, inda na fito nan ma mun san cewa mai girmama na gaba da mu, ko ba kuma akwai shekaru, akwai dattaku, sannan kuma akwai experience. Sannan kuma shi kaga dan takarar gwamna na yanzu, shi mai girma Comrade Aminu Abdulsalam, kamar uba ne ni a wajena, saboda aminin mahaifina ne, kuma shi ma ya masa biyayya da yawa, kuma an biyayya. To ni ma in na yi ai dorawa zan yi.
Nan ka daɗe, idan kuma ta kasance tun da an ce a tsakanin haƙori da harshe ma akan samu matsala, ya za ku shawo kan matsala idan misali hakan ta?
Ai rayuwa fahimta ce. Ai kowane yanayi aka samu kai, ko haka a gidanka kai da ko ma'aikaci ko kai aboki, ai magana ce ta shawara. Mu na ƙasa za mu ce ko ga kaza, ko abin da muka gano ko muka jiyo, to gashi abin da ake wannan iyakaci, to a ce to a yi shawara. Kuma ko menene akwai manya da duka za su zauna ko a zauna a yi a tattauna kuma a samu wannan. Saboda haka ni ba na ji kuma ba na tunanin za a samu wata matsala, domin kuwa na zauna ƙasan mutane da yawa. Tun da na taso ni ban taɓa tsayawa na ce sai na tsaya akan harkoki na kasuwancin jagora ba ko na kula da shi. A tarbiyyar da ya mana shine cewa ni ma kowa a cikin yara mutum ya je tsaya, kai ya dogara da shi ko ya dogara da shi abin da kowa ya tsaya ya abin da ya dace. To wannan kuma alhamdulillah ina alfahari da wannan, sai ya samun zuciya ni ma ina tunanin ni ma in ce gashi na yi abu na wani alfahari da kaina, su ma iyaye sun alfahari da ni, al'umma da abokan arziki kowa ya alfahari da kai. To alhamdulillah, so kuma na riga na yi aiki a ƙasan wasu kamar da na faɗa, ko shi mai girma gwamna na yanzu, kaga ai mun yi aiki da shi, kuma duk biyayya an yi ta, an mutunta juna, kuma har Allah ya kawo rabuwar ba a so ba hakan ba dai, amma dai tunda yanayin haka ya zo da shi, to kaga ba yadda a iya, amma aka rabu cikin mutunci da girmamawa. Kuma har muka aiki muka gama da shi, ba mu taɓa samun saɓani ba ko wani abu na masa biyayya duk daidai gwargwado da ya kamata. To alhamdulillah.
To ranka daɗe, bari mu koma ƙasa. A jam'iyyar NDC jam'iyya ce sabuwa wadda bata daɗe da yi mata rajista ba, kuma da yawa al'umma sukan yi tsokaci akan ganin cewa jagora ya ɗauko ɗan ƙabilar Ibo wanda ba musulmi ba ya kawo musu zai tallata musu shi.
Baka ganin akwai ƙalubale wajen tallata wannan jam'iyya har mutane su karɓe ta?
To alhamdulillah, bari an fara maka da magana ta shi kawo shi Ibo ko Inyamuri kenan ko Ibo kenan. Shi dama ai a tarihin Najeriya ko a siyasa, ai ba magana ba ce ta arewa kawai. Dole arewa sai ta yi aligning da wani, ta yi alliance da wata ɓangaren, wala Allah Yarbawa, wala Allah Inyamurai. Kuma ai na ji ko a tarihi za ka ji cewa wannan ba shine na fara ba, da ɗan arewa da ɗan kudu ƙabilar Ibo za su yi alliance. An yi lokacin Zik, haka ne? An yi lokuta da yawa, haka ne? So ba wani sabon abu ba ne. Kawai dai abin da mahimmi shine, mai mahimmanci shine shugaba duk inda zai taho da shi ko zai daga inda zai taho ko kabilarsa, ya kasance muna da yakinin zai yi ma duk ɗan ƙasa adalci, zai kula da abubuwa da suke damun ƙasar nan kala-kala, wanda zai iya sanin me yake damun talaka, me yake damun ɓangaren security, ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi. Ina gani wannan shine abin da ya kamata mu fi mai da hankali a kai, ba magana ƙabilanci ba. To in ƙabilanci ne, ai ba ƙabilanci ba ne, ba ƙabilan mutum ba ne zai saka ya zama zuciyarsa mai kyau, haka ne? Wannan wani abu ne daban, amma ina gani baya kuma na yi imani wannan ba shi ba komai ba ne. Sai ɓangaren maganar jam'iyya kuma, ita maganar jam'iyya, ai in ka duba ka ɗauko za ka gani ko jam'iyyar da muka bari, wacce aka yi muka yi zaɓe da ita a zaɓen shekara 2023 ta NNPP kenan, watanni kaɗan ya rage zaɓe, jagora da manya suka shawara aka ɗauko jam'iyyar nan kuma aka samu nasara. Ita ce dai nasarar da yanzu gwamnatin Kano take kai da kuma wannan jam'iyyar. So kuma yanzu ka duba muna da watanni har 7 nan gaba. Sannan kuma mutumin Kano ai ya san halarci, mutumin Kano an san shi da amana, ko ba haka ba ne? Mutumin Kano ko a kasuwa ka je an san mu da gaskiya. Mutumin Kano ne za ka ji dan wani jihar ko wata kabila ya ce ya zo ya sai kaya, ko baya nan ya turo da kuɗi, a ce a tura masa daga kasuwannin mu a Kano. So wannan kowa ya san mu da wannan, da ma kuma arewa gaba ɗaya. So ba wani abin wannan ba ne. Sai kuma moreover akwai, in ka duba akwai kusan watanni 7 kan zaɓe, kuma a yanzu haka bana ji akwai wanda a jihar Kano mai wayo, mai hankali da bai san me yake faruwa ba, bai san jam'iyyun da suke ƙasa ba, bai san jam'iyyar NDC ba, wacce Kwankwasiya take, wacce jagora Injiniya Rabiu Kwankwaso yake, wanda kuma muke da ɗan takara na shugaban ƙasa shi Peter Obi, tare da shi jagora Injiniya Rabiu Kwankwaso. So alhamdulillahi, wannan ba lokaci akwai shi, kuma Allah zai ba mu nasara insha Allah.
To a ƙarshe, ranka ya daɗe, wani saƙo kake da shi ga al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya?
To alhamdulillah, saƙona shine muna ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano da 'yan uwa da abokan arziki da matasa na musamman, saboda irin haɗin kai da kuma goyon baya da suke ta bayarwa shekara da shekaru, kuma aka zo wannan gaba da Allah ya sa muna cikin 'yan takarkaru. So a wannan gaba kuma nake jawo hankalin matasa ɗan lokaci da ya rage, da mata iyayenmu da kowa al'ummar jihar Kano, lokacin da ya rage kafin INEC ta rufe lokacin rin rajista na zaɓe, wanda ba su samu sun yi ba ko wanda suke da akwai buƙatar su sabunta, ina kiran hankalin mu gaba ɗaya mutane su mai da hankali, saboda shine abin da za mu yi amfani da shi. Mutane ba wai magana ba ce ta a ta korafi wannan ba daidai ba ne, a'a, wannan kowa ya samu yana da katin shi na zaɓe. Kowa zaɓe ya zo, in zaɓe ya zo, kowa ya abin da ya dace, Ya zaɓi abin da ya kamata, yawwa, abin da Allah kuma ya kawo mana sauyi mai albarka.
To masu kallo, ina jin a nan za mu dakata saboda yanayin lokaci. Wannan shirin yana zo muku ne daga shafinmu na Kwankwasiya Media Crew. Ranka ya daɗe, muna godiya da ba wannan lokaci.
Na gode, Kwankwasiya Media Crew. Allah saka da alheri.
Masu kallo, Salam.